Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
'Yar Maula kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. So na Hajiya Latifa take akan dining wanda da alama break suke yi da mai gidan nata Alhaji Meloniya. Bayan ta kai spoon ɗin kuskus bakin ta ne ta kalle shi tana cewa, Alhaji, ya kamata yanzu a ce mun manta da Bulbul. Mu ɗauki haƙuri da juriyar rashin ta gare mu. Ko me kaddara ce. Ta faɗi magana cike da son kwantar mawa da Alhaji Meloniya hankali. Wani irin murmushin su na manya ya kana ya ce da ita, ba zan taɓa iya cire soyayyar Bulbul a zuciyata ba. Gudan jini nan ita ce ɗaya fa da na riƙe a gare ni, ya a gare ni. Ta ya zan manta da wace ce Bulbul? Hawaye ne ya cika idanun Hajiya Latifa a sanye ta ce, haka ne Alhaji, tunda haka ne me zai sa ka ƙaro wata mata a matsayin abokiyar zamata? Tunda ka san ni dai an riga da an cire min mahaifa, ba zan taɓa ƙara haihuwa ba. Kaga za mu ta zama ne a cikin gidan nan babu magaji, babu wanda za mu kalla mu ji sanyi. Ya isa Hajiya Latifa, ya isa haka. Alƙawari ne har abada ba zan yi miki kishiya ba. Ko ba komai kin bani Bulbul, kuma na san rashin haihuwarki ciwo ne daga inda layi. Shiru Hajiya Latifa dai tana ƙara matsar ƙwalla. Tabbas Alhaji Miloniya miji ne kuma uba ne ga duk mace da ta same shi, ta yi dace matuƙa. Haka suka ci gaba da break ɗin, yana ƙoƙarin ganin ya kwantar da hankalin matan nashi wanda bai samu nutsuwa ba sai da ya ga ta saki ranta suna fira da dariya abinsu. Ba zan manta ki ba har abada ƙanwata kuma matata, ke ce kika fara sa ni farin ciki wanda nake miki addu'a a rahama a duk inda kike ya kai ki. Yana magana ne hawaye na bin saman kuncinsa, hannunsa ɗaya ɗauke da hoton Bulbul wanda shine ya zama masa abin kallo a ko'inansa. A bedroom ɗinsa hotonta ne, har a motarsa ma ya saka hotonta da ofis ɗinsa. Haka Safwana yake, san ba shi da aiki kullum sai ganin hotonta yana kallo. Maryam da ke kwance tsawon daren ta kasa bacci ne. Duk abin da yake a idanunta, wanda ita ma duk juriyarta bata san lokacin da takaici ya sa ta fara kuka ƙasa ƙasa ba. Shi kam banda kallon fuskar Bulbul babu abin da yake, wanda a nan ne ya tuno da maganar ta yana masa ansa kowa a kunnensa. Ya Safwan, ya Safwan, zan tafi, amma ni na san insha Allah zan dawo gare ka. Wannan mafarkin da kai duk sharrin shaiɗan ne. Ka koma ɗakin ka kai addu'a, insha Allah zan dawo gare ka. Zama ya gefen bedside drawer nata yana cewa, kin tabbata? Ɗaga masa kai tai da cewa, insha Allah ya Safwan. Komai ne ya fara masa yawo har hatta da zubewar da ya a gaban gawan nata tana mace, cike da firgici a ambaci sunanta da ƙarfi. Bulbul! Saurin miƙewa daga kwancen da yake, wanda sai a sannan ya lura shi mafarki ma yake. Wai ga waye ɓangaren da Maryam take, a nan ya ga tana maƙale da shi tana ta sharar bacci, tana baccinta hankalinta a kwance. Tausayinta ne ya kama shi da ya kai bakinsa saman goshinta yana manna mata kiss kafin ya raba ta da jikinsa. A hankali ya miƙe yana da rufa mata bargo ya nufi toilet. Alwala ɗauro wanda da fitowansa ya shimfiɗa sallah ya sannan ya fara sallah da addu'ar rahama ya kai mawa Bulbul ɗinsa. Ta ɓangaren Umar kam tun ranar nan da Lila ta kori Safiya ta hankalinsa ya ƙi kwanciya sam, kuma ya rasa dalilin hakan sam. Da ya kwanta bacci ita yake ganin tana zubar masa da hawaye, wanda yanzu haushi duk ya ishe sa na mai ruwan sama da yarinyar da har yake mafarkin ta haka. Yarinyar da ko sunanta ma bai masa sani ba, haka yi watsi da ita dai a zuciyarsa da cewa kila ma mayya ce ita. To Safiyatu ne da ummanta akan hanyar ta dawowa gida, suna tafi suna barin maula, wanda ya ga dama ya ba su, wanda bai ga dama ba ya hantare su ya ci musu mutunci. Jingina da jikin motarsa yana kare masu kallo, wanda san bata lura ma da shi ba har sai da suka zo gaban shi suna maula. Har ido suka yi da ita da Umar ɗin, kowannen su yana ma ɗan uwansa kallon kallon kallon, wanda kwakwalwarsa Maccido ya tsaya cak ya ma rasa abin yi. Wuri mata da idanu yayin da yake jin kanshi na dukan uku uku. Kawar da kanta ta gefe tana ƙoƙarin wuce shi don su je gaba su yi maular tasu, amma sai da ta tsinkaya muryarsa yana dakatar da su ta hanyar kiran sunan Umma. Umma cak ta za ta tsaya, wanda haka nan don dole ta ita ma Safiyan ta tsaya ba don ranta ya so ba. Kallon Safiya da yake wanda ba ita ba, shi kansa ya rasa dalilin yi mata irin wannan kallo. Sai kuma ya wani turɓune fuska yana kawar da kai haɗi da mata kallon sama da ƙasa. Kar da kai Safiyar ta zuciyarta tana cewa, dan raina hankalin mutum kawai. To me zai mun kuma? Allah ya sa ba cikin mutunci zai a gaban Umma na ba. Nufo yana kallon mu Umma da idan ta yake a wangare, amma san ba ta iya bambance fari da baƙi. Yanda ka san mutumin kirki kamar tana ganin sa ya duka yana dan sunkuya haɗi da gaisar da Umma, wanda cike da mamaki wannan wani irin mutum ne mai kirki a wannan zamani ya iya mata wannan gaisuwa da rabon da ya mata irin shi ma har ta manta. Ta amshe saka min daga bisani ya ce, Umma, me yasa wannan yarinyar ma bata zuwa kamfani? Shiru Umma ta tana nazarin waye shi kafin ta ce, ai an kore ta a masana'antar ne. Ne yi mawa Safiyatu wani kallo wanda ya sa ta saurin da kanta ƙasa. A zuciyar shi ne ke cewa, ashe rashin kunya ki ta ƙarya ce. Umma ta zo gobe, ba ni ne na kore ta ba. Shi da ɗan rashin ja da maganar ta sa Umma ta ce, ɗan nan ta ce fa matan mai masana'antar ne ta kore ta.
Kana ganin ta zo ba za mu ja maka wata matsala ba? Umma ta ƙarke magana cike da taushin murya wanda ya sa Umar jin wani irin tausayinta. Bai san lokacin da ya ce, "Umma, ta zo, babu abin da zai faru insha Allah, in ta zo ta nemi ofis ɗina." To Umma ta ce tana kuma yi masa godiya, wanda shi kuma aran shi yana cewa dama iskanci ne suka ta yi mana ihu kenan, ta san Laila matata ce, amma shine dan ta ganta a wannan lokacin tare da ni take wani sakin flax tana wani kwasan ihu. Murmushi yana tunanin ta yanda wannan yarinya yana shaka san bata jin kwarjinin sa kamar sauran mutane. Ita ƙur za ta yi masa da idanu, bata jin komai abin ta komai ya sanya. Ya tambaye kanshi, wanda nan kuma ya ba kanshi ansa saboda tare na ne ba komai ba. Ba komai Umma, gida ne za ku je? Sai a sannan Umma ta juya ga Safiya tana cewa, "Safiya, gida za mu tafi ko? Kin ga yamma ta ai." To Umma, mu je, ta faɗi tana kama hannun Umma. Saka hannunsa ya kama sandar Umma, wanda a cikin sauri Safiya take bin sa da kallo, wanda suna haɗa idanu ya ɗaure fuska yana dalla mata harara. Da sauri ta kau da kai, ƙwalla na ciko da kwarmin idanunta don ta lura sa Umar Maccido baya ƙaunar ta kwata-kwata, wanda san bata san ma bai ta masa ba. Buɗe but ɗin sa yayi yana rabawa yana raba ya raba Safiya da Umma nan, ya ce Umma ta shiga ya kai su gida. Wanda babu musu Umma ta shiga tana saka masa albarka don yau sun huta tafiyar ƙasa. Tana shiga ne ya juya ga Safiyatu da ta tsaye tana matsar ƙwalla haɗi da taɓe baki tana hawaye ƙasa ƙasa. Kawai sai ya ji daɗin ganin kukan nata, don shi san bai ma san me yasan yake son saka masu 'yar mutane kuka ba. Kallon tsafiya mata kafin kai kan ƙasa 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 yadda Umma ba za ta ji ba ya ce, "Za ki shigo mu tafi ne ko na tafi abuna?" Cikin sauri ta nufi mota tana shiga, wanda ita kukan da take yi da biyu ne. Domin ko Hajiya da ta hango a can nesa ta tsaya a jikin motar ta tana bin su da kallo ɗaya ɗaya. A zuciyarta tana ayyana anya Umar ɗinta ne da ta sani bai ƙyanƙyami irin waɗannan mutanen, amma shine ya riƙe mawa wannan makauniyar sanda. Tana hakan ta ga yana bin su Safiyatu da kallo, wanda bata lura ba sai ganin Safiyatu ta shiga motar ta, shi kuma yana rufowa. Ya nufi mazaunin sa haɗi da jan motar nasa da sauri, ita ma ta shiga nata motar tana biyo bayan su. Amma ina a wannan karan traffic ya saka dan dole ta tsaya. Wannan ya saka suka tsere mata. Shi kan shigo wanda ganin tana ta matsa ƙwalla ya sa sai kuma a sannan ya ji babu daɗi. Cikin wani irin murya ta gaza fassara shi ya ce, "Safiya, ba kya son zuwa kamfanin nawa ne?" Faɗi yana kashe ta da lumsassun idanunsa. Sauran girgiza masa kai tana goge ƙwallon idanunta da cewa, "A'a." Tun daga nan bai kuma magana ba har suka isa anguwarsu. A ƙofar wuye gidansu ya sauke su yana ƙare mawa duka gidan da kuma na sauran kallo. A ran shi yana cewa duka ba za su ki a rushe su duka ba a yi na zamani ba. Da kanshi ya kama sandar Umma don har cikin gida ya kai ta, wanda haka ne har ɗakin ta ya kai ta. Cike da sakin jiki ya zauna kan tabarmar da Safiya take kwana yana ci gaba da ɗan taɓa hirar shi da Umma, wanda Umma sosai ta yi mamakin mutunci irin na wannan yaron. Ganin fitar su hirar tasu ta ki karewa ne yasa Safiya ta fitowa wajen tsakar gida tana zauna akan wani ɗan turmi tana rafka uban tagumi. Shi kuma Umar a ɗakin Umma banda ƙara jaddada zuwa Safiya ta gobe babu abin da yake, wanda sai da ya fara jiyo kiran sallar magariba ne ya ma Umma sallama ya fito don tafiya. A tsakar gida ne ya ci ya cikar da ita tana zaune ta rafka tagumi ne ya kawar da kai gefe a zuciyarsa yana cewa, "Kuma rashin son zuwanki gobe sai kin taho." Sallama ta yi masa tana cewa, "Sai ka dawo, mun gode, Allah ya tsare ya kiyaye hanya." Cike ya tsaya yana kallon ta ƙasa ƙasa don rabon da wani ya masa irin wannan addu'ar ya manta rayuwar shi. Amin ya ce kafin ya fice daga gidan, ita kuma ta miƙe don nufar ɗakin Umma. "Safiyatu, Safiyatu!" Baba Juma ne mai mata wannan kiran, wanda a cikin sauri ta juyo tana amsa shi da na'am baba. Wasu kuɗi ya miƙo mata yana nuna mata, "Safiyatu, kin ga yanzu wani alhaji ya bani matashi da shi mutumin kirki, ya ce a ƙara na cefa ne." Kallon kuɗin hannun Baba Juma ta yi, wanda hannun nashi har rawa yake, daraban da ya riƙe wasu irin kuɗi masu nauyi irin haka ya mamanta. Dan kuɗi ne kimanin ₦50,000. Murmushi Safiya ta yi kafin ta ce, "Kai, masha Allah baba, aiko mun gode." Ke dai bari Safiyatu, zauna ki faɗi yanda za mu yi da wannan kuɗin yanzu. Dariya Safiyatu ta gani yadda baban duk ya ruɗe a sanye ta ce, "Baba, ka fara biyar bashin hayan gidan nan, sannan ragowar a sai mana kayan abinci." Eh, insha Allah haka ko za a yi, mu je mu samar ma ummanki, mu sanar da ummanki. Haka duka suka nufi ɗakin umma cike da farin ciki. Wannan kenan. Hom, su Malam Umar manya, ka dawo kai makauniyar gida da diyar tata. Hajiya Laila ce mai wannan magana cike da jin masifa. Kallo da ta biyo mata ya kauda kai gefe na cigaba da duba wasu jaridu a gabansa. Dan shi ma abocin duba su ne tun yana yaran shi. Haushi ne da takaici saka Laila saka hannu tana kwasar jaridun, kawai ta ci kwikwiyo tana warwatsawa a gefe. Amma munafiki, ya dole ka kalli jarida tunda baka da gaskiya. Saurin miƙewa ya daga zaunensa, idanunsa ya kaɗa ya fara zuwa jam. Laila, ni ke kira da wannan suna? Shi kika raina ne har rashin tarbiyyar ki ya kai kika fara sauke shi a kaina. Wanda dariya ta sheƙe da shi kafin ta ce, Raini, raini na kuma nawa? Me ban sani ba naka, kuma ban ji shi ba, ban taɓa ba, har kake wani maganar raini? Kar ka manta kuka nawa ka yi shi a nan dan kawai ka samu nutsuwa da gamsuwa da ni Laila. Don haka ka bani amsa ta, me alaƙa ka da wannan ƴar maulan? Wanda kai ce da bakin ciki ya rufe sa, san bai san lokacin da ya ce mata ba duk abin da kika tunani ba hakan take. Cike da jin daɗin maganar tasa ta ce, "Kana nufin santa kake yi?" "Eh, me zaki yi ne?" ya tambaye ta ransa ɓace. Wasu ta rushe da kuka tana cewa, "Dama ai na san har yanzu Umar baka so na. Biyayya ce da kai ma Ammi kawai, kuma wallahi yau ɗin nan sai na faɗa mata. Dan ba zai ba wallahi ba za ka cuce ni kai da ni ba." Tsaki yana miƙewa don barin mata ɗakin kawai ya ga ta nufi wardrobe ɗinsa. Abin ga 'ya'yan hutu san ba su iya fitina ba da faɗa ba. Sai dai wulaƙancin wanda ya sa ta rasa abin da za ta yi masa ma, kawai sai ta buɗe wardrobe ɗinsa ta fara fiddo masa da kaya tana jifa da shi. Da cewa, "Kwashi kayanka ka fita, ka je ka bi ta gidansu, wallahi ba za ka kwana a gidan nan ba. Sai ka tafi gidan 'yar maula ka kwana a can kawai." Kama kanshi yana jin wani irin yana sara mishi, cike da tsawa ya daka mata ya shi yana cewa, "Laila, fice min daga ɗaki." Tsayawa ta kasa motsi sai zubar hawaye, wanda ganin haka ya sa shi cewa, "Let me call my dad. Sam ba zan iya abu da fitinan ki ba. Ya zo ya kwashe ki dan zaki saka min hypertension." Kalas sai kawai sai ta sheƙe da dariya kamar mara hankali tana ihu da cewa, "Daddy's boy, oya call him." Tana ƙara dariya dan ta san halin Umar da bakin muskilanci, in za ta ci kanta ma ba zai tanka mata ba. Sai ƙwar ta nufosa da sauri cike da almara tana faɗin, "Wai Umar, da gaske kake son wannan mummunar yarinyar yar maula kuma yar talaka ƙasƙantacciya?" Wani murmushi yayi kafin ya ce, "Idan makaskanci ya haɗu da maɗaukaki, yake ganin amsar zai ba da? I beg Umar, kai min shiru." Wani wawan mari ya kai mata wanda ya sa ta kaucewa, sai kuma ta dafa kai, sai sam bai san ganin yana biyowa daidai don idan fushinsa ta tashi bai sanin abin da yake ma. Kuma ta saka haɗi da cewa, "Eh lallai ka tabbatar min da that you are love in someone. Wallahi ba zan yadda ba Umar, zaman lafiya ta ta ƙare ni da kai a cikin gidan nan." Bai fita kanta ba ta juya haɗi da ficewa daga bedroom ɗin nan, ta ya barta tana ta hargowarta. Wannan kenan. To tun da saka kafarta a cikin kamfanin kowa ke binta da kallo don magana ya gama zagayawa da Sa Umar ya sallame ta. Safiya ta kam bayan gaisuwa ne bata kalli kowa ba, ta nufi ɓangaren Sa Umar don ta yi aikin ta, wanda cikin mamakin sakataren nashi ke binta da kallo kafin ta ce, "Safiya ya ce ki dawo ne?" Murmushi ta mata haɗi da ɗaga mata kai tana gaisar da ita da mata barka da safiya. Sosai sakataren ta ji daɗi na ƙurewa, wanda a cikin sauri ta buɗe mata ofis ɗin ta shiga don fara gyara mata. Bata ɗauki dogon lokaci ba ta kammala, ta nufi toilet ɗinsa ta gyara tsaf sannan ta fito. San bata lura da mutum ba sai ganin da aikin ƙara goge-gogen ta kawai take yi. Gyaran murya da ita ta ankarar da ita, wanda cikin sauri-sauri jikinta har rawa yake ta fara gaishe sa. Sai da ya ɗauki kusan mintuna 2 sannan ya amsa ta yana cigaba da duba wani abu kamar kamera. Haka ta cigaba da aiki tana goge-goge, bata shigowa Hajiya Laila ba. Sai kuma maganar ta kamar daga sama. "Ke yar matsiyata, kin fake da maula don ki sace mazajen mutane ko? Dan ubanki ba na ce ki ƙara zuwa nan ba." Jikin Safiyatu ne ya hau rawa, nufo ta Hajiya Laila ta yi ta jawo ta tana mai kifa mata wani gigitaccen mari, wanda sai da Safiyatu ta kifa ɗagowar da za ta yi ne ta ƙara kifa mata wani. Kawai sai ta fashe da kuka mai cike da ban tausayi da kuma tsiman zuciya. Saurin miƙewa Umar ya kana ce, "Ke Laila, ashe baki da hankali? Kashe masa ya zaki? Ashe ke ma ƙwace ce ban sani ba. Fita min daga ofis Laila, ko kuma ranki ya ɓaci." Kalas ta ganin yadda yake cin mata mutunci a gaban yarinya, kawai sai ta ya baki tana cewa, "Wato Umar, kana nuna min kenan son yarinyar nan kake yi?" Taɓi jam. Da jin haka da gudu Safiya ta gudu haɗi da ficewa daga ofis ɗin tana kuma zub da hawaye. Kallanta ya kana ya ce, "Eh Laila, haka ke son ji ko? To fice min daga ofis." Wani dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Ai Umar, ban zata san matan nan ya kai haka a cikin zuciyarka ba. Ashe har da yar maula ma, saboda ka ga yarinya da jikin mata komi masha Allahu. To in dai kana so ka burge ni kuma ka cika sunanka Umar, don halak ka auri wannan yarinya in dai ba iskanci ba ne ba. Fita ka bani wuri Laila. Aikin banza, ashe kai baka shiga dan hajiya dan cikin Hajiya Dr. Safiya ba." Bata gama rufe baki ba ta ji saukar yatsun shi a saman kunci da tas. Rashin kunyar tata har ta kai ga mahaifiyar shi ma. Za ki gani ko Laila, sai na auri Safiya ko ta halin kaka ne. Yana faɗa haka ya fice daga cikin ofis ɗin yana kuma tuno maganganun ta, yana jin wani irin zafi da kuma ɗaci. Idan ka cika ɗan cikin Dr. Safiya ka auri wannan yarinya. Safiyatu, me ya da ke yau ma? Ba komai fa. Mantuwa ne. Oke, na gane. Safiyatu, kin san abin da na gani kuwa? Cikin rashin sani ta girgiza masa kai alamar a'a. Nan take ya mika mata wani kalanda mai ɗauke da wani hoto a jiki. Kirjinta ne ya buga dam ganin sunan yarinyar da jikin kalandar, Safiya Abubakar Miloniya. Zufa ne ya tsafo mata, da ƙyar ta iya buɗe baki tana cewa, "Baba, wannan ai mai kama da ni ce." "Eh, haka nan na gani yarinyar wannan wanda Yanzu ya fito yarinya wannan wanda yanzu ya fito takarar zaman shugaban ƙasa ne. Wai an ce ta mutu tsawon shekarun baya. Ƙirjinta ne ya buga nan take ta ƙara nana ta kalmar shugaban ƙasa a zuciyarta kafin ta ƙara bin sunan da aka rubuta a ƙasa, Bulbul. Safiyatu, ina zuwa, na ji kamar ana magana daga waje. Ɗaga masa kai tai wanda nan ya fice da sauri. Ita kamar wuri ta nema ta zauna tana ba daɗa zubar da ƙwalla tana bin hoton da kallo. Ko wace ce wannan yarinya Allah masani, abin da take ta nanatawa kenan tana kuka. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.